Kin tafi da ina nazari, a yanzu ga kikin dawo.
A duniyar masoya, yan tafiya a dawowa.
Ai darakta yaron mawaƙi ne.
Kamar yaya darakta yaron mawaƙi ne?
Alhamdulillah. Shi darakta da fasahan mawaƙi yake samar da abin da zai yi ya samu na abinci. Idan babu darakta, mawaƙi ba zai ƙi yin waƙa ba. Zai yi waƙar siyasa, zai yi ta biki, zai yi ta suna, zai yi ta abubuwa. Shi kuma darakta idan baka samar da aiki ba namu na masana'antar fim misali, to me zai yi?
Masu kallo za su so su ji sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum, kamar da yadda kuka sani, mai magana Sayyid Gadon Ƙaya. Umar Musa Idris, amma an fi kirana da Sayyid Gadon Ƙaya, wannan shine sunana. Na tashi ne a unguwar Gadon Ƙaya, na yi makarantar primary, na yi secondary, na yi diploma a Kano State Polytechnic School of Management Studies, na yi diploma a makarantar kwamfuta, sai islamiyu da makarantar dare kamar da yadda aka saba.
Ka ce kai malamin islamiyya ne.
A'a, na dai yi a matsayin ɗalibi. Wannan shi ne.
Sayyid, yaushe ka fara waƙa?
To alhamdulillah, gaskiya shekarun da yawa, aƙalla za a ɗebi shekara 10 ko fi ma.
Koya maka waƙa aka yi ko kuma kai ne kake da fikirar wannan waƙar?
To wasu suna cewa ana koyar waƙa, amma ni bana cikin wanda suka yadda da wannan maganar gaskiya. Ita waƙa da kike gani baiwa ce, wata ilhama ce Ubangiji yake ba wa bayinsa da ya zaɓa. To ni ina ɗaya daga cikin wanda Allah ya ba baiwar waƙa nake gwadawa, har Allah ya sa kuma na zo matakin da nake kai yanzu.
Wace waƙar ka ce ta farko?
Akwai waƙa ta da nake cewa Makarantar So, ita ce waƙata ta farko, kuma wannan waƙar da na yi tun a ita ne da na yi ma na samu wani darakta ya siya, bayan ya siya ma kuma daga baya irin jaruman nan namu da suke zuwa su ma suke hawa waƙoƙi, wani ma ya kuma siya, haka dai irin abun. To ita ce waƙata ta farko gaskiya. Kin ga tun daga waƙar farko mutum zai gane cewa irin ya samu nasara, waƙarka ta farko har darakta ya siya. To wannan shine, ita ce waƙata ta farko.
Kamar kimanin nawa aka siye ta?
A wancan lokacin gaskiya kamar 8,000 aka bani. Amma da ya bani wannan kuɗin, in ban manta ba, wanda ya min kiɗan da ya ce min an sai waƙar, ya ca ne mai da Allah kai ya raina min hankali. Ya daga zuwa na yi waƙa a studio ya ce min wai darakta ya ce yana nema na zai siya waƙa. Sai muka haɗu da darakta ya ƙirga kuɗi cap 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 ya ban 8,000. Da na karɓi kuɗin, dama benen biyu ne, in ka hau ta nan za ka iya sauka ta can. Na karɓa na hau benen, kawai sai na sauri na sauka kan ma ya canza shawara. Ya ce ya fasa. To wannan shi ne gaskiya farko na a waƙa.
Kana waƙoƙi na bidiyo da 'yan mata daban-daban, wasu ma ana ganin kamar kai ka wayar da su a cikin wa'annan bidiyo ɗin, ya abin yake?
To gashi nan dai kamar yadda masu kallo suke gani, kin san an ce meye Bahaushe ya ce alamun girman saniya ƙaho ne. Alamun sallah kuma alwala. Kamar yadda mutane suka gani, akwai jaruman da suka zo suka fara yin waƙa da yawa, waɗanda na yi waƙoƙi da su da yawa gaskiya a farkon bidiyos ɗinsu, kusan na ba su gudunmawa ta ɓangare na a matsayina na mawaƙi. Akwai waɗanda za ki ga cewa ba ni na fara yi da su ba, sun taɓa yi da wasu, amma kuma gaskiya ba a ga abin nasu ba sai da suka yi da ni. Sakamakon ina da kyakkyawar alaƙa da Ali Nuhu, su Adam A. Zango, waɗannan manya-manyan jaruman a masana'antar mu. Saboda haka idan na yi bidiyo, wannan kyakkyawar alaƙa tare da su tana sawa su ɗau kayana su taya ni talla. Ba ma iya su kaɗai ba, ba ma dai irin Ali Nuhu gaskiya. Shi da ke kin san Adamu bai fi damuwa da posting abubuwan mutane ba. Amma dai ana tare, kuma shi in kana da mu'amala da mutane mai kyau to za su ɗauki abubuwanka za su dinga sa maka. Saboda haka idan yarinya ta zo kai bidiyo da ita, muna da masoyanmu da suke jin waƙoƙinmu a matsayinmu na mawaƙa. Bayan 'yan masana'antarmu da wasu wanda muke da alaƙa suna ɗauka su sa, mutanen gari masoyanmu suna sakawa. Kin ga duk wanda ka ɗauka ka sata a cikin waƙarka, cikin yardar Allah sai kiga ana ganin abin ta ƙara sanuwa, ana magana ta a gari kamar yadda mu ma ake kallon abunmu.
Wace waƙa ce da ka yi ta bidiyo ta fita ta ɗaukaka kai da wata?
To alhamdulillah, waƙata da na fara yi ta bidiyo wadda ita ta fara ɗaukaka gaskiya, waƙata ta Da Ni Da Ke So Ne Ya Haɗa. A kuma wanda wasu suke hawa daban, wadda Adam A. Zango ya hau, ita ta fara Mutane da suka san ni a gari. Kafin nan aka zo gaɓar da ni ma na fara yin bidiyo da kaina. Har mutane suka gane cewa ni ne Sayyad, ni nake wa Adamu waƙoƙin da yake yi a fina-finai.
Wace waƙa ce wadda ka yi ɗin, ko za ka iya raira mana ita wadda ka yi bidiyon ta na farko da kanka?
Akwai waƙa da nake cewa da ni da ke so ne ya haɗa, ba damuwa ke rangwaɗa, a zuciya ke nake jira, na baki kaina masoyiya.
Rangwaɗa.
Da ni da ke so ne yaɗa, ba damuwa ke rangwada, a zuciya ke nake jira, na baki kaina masoyiya.
Da ni da kai so ne ya haɗa, ba damuwa kai rangwada, a zuciya kai nake jira, na baka kaina masoyina.
Wannan ita ce waƙata ta farko ta bidiyo gaskiya. Amma kuma ba ita ce mutane suka fara sani na da ita a gari ba.
Wacce ce wadda ka ce Adam A. Zango yake hawa kuma ta an santa a duniya sosai haka?
To gaskiya waƙoƙina da Adam A. Zango ya hau, da yake shine jarumin da ma da yake hawa waƙoƙina sosai a gari kamar yadda mutane suka sani. Akwai waƙata ta fim ɗin Alƙibla, akwai ta fim ɗin Gamdakatar, su Rana Ba Ta Ƙarya, su Ƙarshen Zance da sauransu dai. Amma wadda ya fara yi ita ce waƙar fim ɗin Alƙibla. Wadda nake cewa kin tafi da ina nazari, a yanzu ga ki kin dawo.
A duniyar masoya, yan tafiya a dawowa.
Wannan ita ce waƙata ta farko da duniya ta fara sani na da ita.
Menene dangantakarka da Adam A. Zango?
To Adamu matsayin yaya zan ce a wajena, amma kuma yaya na masana'anta ba na gida ba. Saboda lokacin da na taso ina album ɗina a kasuwa, 'yan kasuwa suna min album. Akwai wani award da aka yi a Bauchi State 2016, lokacin muka fara haɗuwa da Adamu, na ba da waƙoƙina aka bashi ya ji sai ya fara hawa a fina-finai. To a nan muka ɗauko alaƙa da shi har na zama yaronsa, muke mu'amala mai kyau har ake ganin abubuwan mu kamar yadda mutane suka gani. Wannan shine alaƙata da Adamu.
To mu koma kan Ali Nuhu. Shi kuma ya alaƙar ku take da shi?
To masha Allah, Ali Nuhu gaskiya mutumin kirki ne sosai a wajena, saboda akwai wani abu, kin ga shi baya hawa waƙoƙina a fina-finansa kamar yadda mutane suke gani. Amma kowa da wani ɓangare da yake kyautata wa mutum, ba sai lallai ya yi ma abin da wani ya ma ba. Shi idan na hau bidiyo da kaina, shi kuma yana ƙoƙari ya taya ni talla, kin ga gudunmawa ce wannan. At least in ina da followers mutum 50,000, shi yana da miliyan 2. To idan ya ɗauka ya sa a pejinsa, kin ga ya bani gudunmawa, duk mabiyansa za su gani. To yana mun wannan kuma wajen alaƙa zan ɗau waya in kira shi, zan je inda yake, za mu yi mu'amala mai kyau. To wannan shine alaƙata da shi gaskiya.
To ya alaƙarka take da 'yan matan da kake sakawa a cikin waƙoƙinka? Kuma su wa ka fi sakawa a cikin waƙarka 'yan mata?
To gaskiya ni abin da nake yi a farko idan zan saka mace a waƙa bana duba me za ta zama ko me za ta yi min. Kawai idan na ga cewa tana da buƙata a lokacin ni da nake da abin da zan iya bata a cikin fasahar da Allah ya min, kawai ina kiranta. Ɗauki Amal Umar, lokacin da na fara sata a waƙa, lokacin tana faɗa da Ali Nuhu da Adam A. Zango, amma a wannan gaɓar a haka na sata a waƙata. Ɗauki Bilkisu Salisu, ita ma lokacin tana yin bidiyoyinta da su Bono, amma dai gaskiya a lokacin ba taɓa yin waƙa da mawaƙi da ya kai matakina ba. A lokacin na ɗauko ta na fara saka ta a waƙoƙina, su Ali Nuhu su Zango duk suke min posting, mutane suna ganin su, su ma suna gane su. Sannan Maryam Keke, ita ma ba taɓa yin waƙa da mawaƙi da ya kai matakina ba a lokacin da na fara waƙoƙi da ita. Ita ma a haka muka fara. Ɗauki su Asiya Tiya Lady, su Fati Abubakar. Fati Abubakar ba taɓa yin waƙa da mawaƙi da ya kai matakina a lokacin da na fara sata a waƙa ba.
Kuma an fi ganin bidiyon kuma da Fati Abubakar.
Eh to ai kin san kamar yadda nake miki wannan lissafin, kamar su ne waɗanda na ɗan yi waƙoƙi da su mafi yawa da mutane suka gani. Sai kuma yanzu da muke daɗa karɓar sababbi da su ma, tunda waɗannan already yanzu mutane ma sun san su, ana gane su, to kuma sai a ɗauko wasu su ma sai a ƙara yin Abin da ya kamata.
Sayyid, ana ganin kamar Sunusi Oscar Popoto shine mai gidanka a harkar directing, sai kuma aka ga ka gudu ka koma wajen Bono, to ya abin yake ne?
To abin da ya faru, kin san ki janye kalmar ki ta farko ta mai gida. Yawwa, ai darakta yaron mawaƙi ne.
Kamar yaya darakta yaron mawaƙi ne?
Alhamdulillah. Shi darakta da fasahan mawaƙi yake samar da abin da zai yi ya samu na abinci. Idan babu darakta, mawaƙi ba zai ƙi yin waƙa ba. Zai yi waƙar siyasa, zai yi ta biki, zai yi ta suna, zai yi ta abubuwa. Shi kuma darakta idan baka samar da aiki ba namu na masana'antar fim misali, to me zai yi? In dai ba fim za a yi ba ko waƙa, kin ga ba shi da aiki a dai masana'antar mu ta fim. Saboda haka mai waƙa shine mai gidan darakta. Akwai inda ake komawa kuma sai shi ma daraktan sai ya zama mawaƙi kuma yana ƙarƙashinsa. Ana yin irin wannan tafiyar. Kuma maganar da kika tambaye ni a matsayin an fara gani na da Oscar, Oscar lokacin da muka yi bidiyo na na farko da na yi da Oscar ne. Abin da ya sa saboda alaƙa ta ta kusa, muna girmama juna, muna mutunta juna. Wannan ya sa na bashi aiki, ba a matsayin lokacin da na bashi aiki kin ga da ofis ɗina, shi ba ma shi da ofis. Eh mana, ni da ofis ɗina da yarana da komai, na kai matakin mawaƙin da nake releasing album a gari. Saboda haka na bashi aiki ne saboda alaƙantuwa, na bashi kuɗin aiki duk da sanayya ba zai ce zai min irin yadda zai wa wani ba. Kin ga sanayya alaƙa ta fi komai. To irin wannan kamar yadda na sa shi aiki, shi ma haka Aminu S Bono muna da kyakkyawar fahimta. Haka shi ma na ɗauko shi na saka shi. Haka na ɗauko Sabzo, haka na ɗauko Abba Ɗorayi. Wannan shine alaƙantuwa da kowa, ba gida ko ɓangaranci ba. Duk cikin su kowa ni mutumina ne. Wannan shine.
Idan muka koma bayan fage kenan zan ce, me Sayyid yake yi?
To alhamdulillah, gaskiya abin da na fi iyawa tun kafin na shiga harkar waƙa, na fi iya harkar kasuwanci da na taso na ga mahaifina yana yi harkar kwari, shadda, yadi da sauransu. Kuma da Allah ya sa ina da hikima a harkar waƙa, sai na zo na kalli harkar ita kaɗai nake yi kamar yadda mutane suke gani a yanzu.
Sayyid yana da sha'awar shiga harkar fina-finai?
To kamar dai yadda mutane suke maganganu akan ya kamata in dinga fitowa a fina-finai da sauransu, gaskiya ni layina da na fi so waƙa ce. Ban fi son fim ba, amma dai shi fim ɗin da kansa yana kira na. Saboda zan zo wuri, na taɓa zuwa location ɗin Ali Nuhu kawai ya danna ni a fim daga zuwa kallo. Adam A Zango na taɓa zuwa location ɗinsa, daga zuwa shi ma ya sa ni a fim. Sadiq Mafiya na taɓa zuwa daga rakiya, na raka wani zai je kai aibin ɗaurin aure, yana gani na ce to alhamdulillah kawai danna. Irin wannan akwai daraktoci da yawa da nake da kyakkyawar mu'amala da su kamar dai yadda kika ji haka, su ma in na zo wuri su sa ni a fim ɗinsu, ko kuma wani ya zo ya gayyace ni ma. Wani zubin sai in kasa ba da lokaci saboda na fi mai da hankali a fannin waƙoƙi na gaskiya.
Fim ɗin dai yana zuwa maka kamar hatsari ne, ba ka dai da sha'awarsa.
Eh, ba zan ce ba ni sha'awar fim ba, saboda abu ne wanda ya kamata a ce irin mu ma muna yi, saboda shi fim ai jarumi haifarsa ake. Ba kowa ne zai iya yin fim ba. Ko wanda kina kallo ce wane zai iya yin fim, ba zai wahalar da mutane ba, wane ba zai iya ba saboda irin abubuwan da suke ciki. Amma an ce sirrin ciki sai hanji, su wanda suke yi za su fi ni sanin abin da nake faɗawa.
Wane kalan nasarori ka samu a fara yin waƙoƙinka?
To alhamdulillahi, gaskiya babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya, saboda lokacin da na shiga waƙa babu inda aka san ni. A rana in ba ɗan uwana ko wani aboki ko wani wanda muke wata mu'amala ba, babu mutumin da zai iya kira na a waya balle ya min addu'a ko ya min wani abu. Amma ban fiye kallon kuɗi a nasarar da na samu ba, ban fiye kallon rufin asiri da sirri da duk Allah ya min a cikin waƙa ba. Abin da na fi kallo, yadda a kullum rana ba ta faɗuwa sai mutane sun kira ni ƙasa ƙasa, gari gari sun min addu'a. Duk abin da zan samu a bayan wannan yake, saboda ita addu'a ita ce take kai mutum kullum inda bai yi zato da tsammani ba. To ni wannan ita ce babban nasarar da nake kallo a kullum.
Zo ka gyara tunanina.
Zo ki bani gurin kwana.
Eh, ni ka gyara tunanina.
Zo ki gyara tunanina, masoyiya ta ki bani gurin kwana. Duniya ta yi min daɗi, gana a fili ina ta rawar girma.
Wane ƙalubale ka fuskanta?
To, kin san ita rayuwa babu yadda za a yi ka yi sana'a ka ce ba za ka samu ƙalubale da jama'a ba. Duk irin sana'ar da ka shiga akwai ƙalubale. To babban ƙalubalen da nake fuskanta ni kin ga ina kiɗa da kaina, ina waƙa, ina bidiyon waƙar da kaina. Sannan irin waɗannan ba waƙar da bana yi, amma dai sai ta batsa ita ce kaɗai bana yi. Irin waɗannan abubuwan da Allah ya haɗa min shi yasa dole nake fuskantar ƙalubale a gurin ƴan uwana waɗanda muke sana'a ɗaya da su. In ban faɗa ba ma mutane suna gani kuma sun sani. Saboda in Allah ya tara maka wasu abubuwa da yawa, dole za ka fahimci wasu, za ka fuskanci wasu abubuwa na rashin jin daɗi, kuma su ne mataki ko in ce taki na ci gabanka. Wannan su ne kawai 'yan ƙalubalen da ake fuskanta wajen abokanan sana'a, ba sai an ce wane da wane da wane ba.
To muna godiya, ai sallama da masu.
To ina godiya sosai, naku Sayyad Gadon Ƙaya. Na gode.